ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم لاربا 12 ga Ramadan, hijira ta 1446, ya dace da 12 ga watan uku shekara ta 2025. Muna ƙarshen suratu Fussilat. Za mu ci gaba daga aya ta 30 insha Allah. Ƙarshen wannan sura Allah Maɗaukaki yana mana bayanin sakayyar masoyansa. Wato wannan karatu yana ɗauke da bayani akan sakayyar masoya Allah. Allah ka samu na ciki. In ka dubi yadda suran ta zo daga farko, Allah ya bayyana abubuwan da ke jawo mutum ya rasa rahamar duniya da kuma bayanin abin da ya zo na ukuba ga waɗanda suka zamanto makiyan Allah. To sai Allah ya kawo bayani a ƙarshe, sakayyar masoya Allah. Allah ka samu a cikinsu. Me ya ce?
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allah madaukake ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah, lallai waɗanda suka ce Allah shine mahaliccinmu, thumma istaqamu, sa'annan suka daidaita, tatanazzalu alaihim almala'ikatu, mala'iku suna sassaukowa a kansu, Allah ta khafu wala tahzanu, kada ku ji tsoro, kada ku yi bakin ciki, wa abshiru bil jannati, kuma albishirinku za ku samu gidan aljanna, allati kuntum tu'adun, wacce dama kuka kasance ana muku alkawarinta. To wannan shine sakamakon masoya Allah na farko, sakayyar masoya Allah na farko. Da za a ce maka suwaye masoya Allah waɗanda suke samun irin wannan albishir, za ka iya ganewa, domin amsar a fili take: alladhina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce Allah ne mahaliccinmu. Kaga ka yarda kai musulmi ne. To amma dan kana musulmi wannan bai tsaya haka ba, domin akwai kalmar summa a gaba, summa staqamu, sa'annan suka daidaitu akan tafarkin Allah. Saboda haka in ka ce kana musulmi, ka tsaya kan musulunci, ka tsaya akan karantarwan musulunci. Sun ce mu musulmai ne, sun tsaya kuma akan karantarwan Islam, suka yi ta ƙoƙari har ƙarshen rayuwansu ya zo. To wannan shine Sakayyar farko da masoya Allah suke fara samu. Allah ka samu dace. In ka dubi tafsirin al-Imam Tabari, Jami'ul Bayan, mujallal na 11, shafin 96, al-Imam Tabari ya ce minha busharal mala'ika. Domin a nan ai kaga Allah bai ce lokacin mutuwa ba ne ko? Shi dai Allah ya ce waɗanda suka faɗi wannan mala'iku suna sassakowa gare su. To ai yaushe ne mala'iku suke sassaukowa har ake maka wannan albishir? Al-Imam Tabari ya ce lokacin mutuwa ne. A nan dai Allah bai faɗa ba, amma dai ya tabbatar mana masoya Allah suna samun albishir, mala'iku suna sassaukowa gare su. Kuma ga abin da mala'iku suke cewa: kada ku ji tsoro, kada ku yi bakin ciki, albishirinku da gidan aljanna. Sai ya ce to wannan busharar mala'ika iyahu, mala'iku ne suke zuwa mutum da albishir a yaushe? Inda khuruji nafsihi, a lokacin fitan rai, bi rahmatillah, suna zuwa masa da rahamar Allah. Sai ce wannan kuma ba wai fahimtarsa ba ne, akwai hadisin manzon Allah kamar ruwa annan nabi sallallahu alaihi wasallam annal mala'ika allati taduruhu inda khuruj nafsi. Wannan la shakka yana da hujja, ko da dai Allah bai ce a lokacin mutuwa ba ne, amma haka ne. Me suke cewa?
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Mala'iku suna cewa nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne masoyanku a rayuwarku ta duniya. A ya baya mun karanta ya suratu Gafir yanda mala'iku suke ma muminai addu'a. Allah ya ce mala'iku ma waɗanda suke ɗaukan al'arshin Allah. Ashe kaga mala'iku masoyan muminai ne. To suke gaya maka lokacin da za a karɓi ranka, ai lokacin da kake da rai mu ne masoyanku, muke taimako addu'a ku rabu da duniyar nan lafiya. To ce wa fil akhirah, kuma har a lahira wannan soyayyar tana nan. Wannan jibinci tsakaninmu da ku ba iyakansa duniya ba ne, har a lahira muna tare. To ka gani lokacin da ranka zai fita, lokacin da ranka zai fita, duk wani abin da ke duniya ka yi ban kwana da shi, duk son da kake mai sai ka rabu da shi, uba ne, uwa ne, ɗa ne, aboki. To wanda ba a rabuwa da shi ya zo yana kwantar da hankalinka ya ce kar ka damu, ni ina nan da kai. Ai kaga wannan ba karamar rahama ba ce. Amma a ce babu wanda ya zo, mutanen ka bar su, babu mala'ikun, kai ka san tafiyar ba za ta yi kyau ba. To shi za su ke cewa kar ku ɗauka duniya ɗaya ne muka taimaka muku, wa fil akhirah, lahiran ma muna tare da ku. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce mala'ika bai gushewa yana taron mumini kafin a karɓi rai a kwanciyan kabari. Ranar da za ka fito daga kabari ma za ka tarar da mala'ika yana jiranka, yana taranka. Saboda wannan kalma da Allah ya faɗa wa fil akhirah, mala'ika bai barin taimakon mumini wallahi sai ya shiga aljanna. Har gadan sirati mala'iku na nan addu'a suke wa mumini Allah ya sa ya tsira. Allah ka samu iya tsira. Za su ce wala kun fiha ma tashtahi anfusukum. Kaga nan ma daɗin rarashi ne, kar ka damu wadan yanzu za ka bar babban gida, babban mota, manyan abokai, abinci mai daɗi, a duk rabu da su. Duk abin da ranka ke so akwai a aljanna. So kaga ana daɗa kwantar da hankalinka. Wala kun fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da rayukan ku ke sha'awa za ku samu a gidan aljanna. Sai su ce wala kun fiha ma tad'un, abin da ma kuka ce a kawo za a kawo shi. Saboda ka sa lahira ta fi duniya. Allah ka ba mu ita. Me Allah ya ce a gaba?
نزلا من غفور رحيم.
Allah ya ce wannan wata liyafa ce daga wurin Allah mai yawan gafara, Allah mai yawan jin kai. Wannan albishir din da al-Imam Tabari yake cewa ana yin sa ne a lokacin fitar rai, babu shakka ita ce bishara bi salamati qabla khurujir ruhi, ita ce bishara mafi girma, domin bisharan ana maka kafin ranka ma ya bar jikinka. Ka san al-Imam Tabari ya ce akwai hadisi, kuma haka ne, akwai hadisi wanda ya zo daga Abu Huraira, wanda Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mu'mina Shi mumini hina yanzilu bihi al-maut, a lokacin da mutuwa take sauko masa, wa yu'ayinu ma yu'ayinu, kuma yana ganin abin da yake gani. Ai in kana kusa da mai fitan wanda ransa ya zo fita, wallahi kai ka san akwai abin da yake gani baka gani. In kana kusa da shi zaka sani, saboda gaba ɗaya bai haicinsa, bai ma san da kai. Sai idan Allah ya taimaka hankalinsa ya dawo jikinsa. Shi yasa annabi ya ce wa yu'ayinu ma yu'ayinu, lokacin da ya ga abin da ya gani. Kaga dai a ɗakin akwai masu jinya, akwai wasu suna kusa da mamaci, amma wallahi dukkan su ba su ganin mala'ikan, amma mala'ikun suna ɗakin su suna gani, shi yana gani. Shi yasa annabi ya ce shi ya ga abin da ya gani, waɗanda ke kusa da shi ba su ganin me yake gani. Ta wannan lokacin da kaga mara lafiya hankalinsa yana fita, daidai wannan gaba ne mala'iku suke mar wannan bayani. Saboda ka an riga an nuna mar rahamar Allah, an buɗe mai kafa na aljanna. Sai manzon Allah ya ce wadda annaha qad kharajat. A wannan lokacin mara lafiyan yayi watsi da ku, ya manta da ku. Shi a fatarsa shine Allah ya karɓi rai din, saboda ni'imar da take ga wannan albishin ɗin da mala'iku suke mara ni'ima ce mai girma. Saboda haka yana ta fatan a karɓi ran, wallahu yuhibbu liqahu. Sai manzo Allah ya ce shi kuma Allah a saman al'arshi yana son haduwansa da wannan mumini, saboda muminin yana son a kai shi ga Allah, shi kuma Allah yana son a kawo marbawa. Wannan hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 2628. Ashe kaga bayanin al-Imam Tabari gaskiya ne, wannan bisharan ana yi wa mumini ne kafin fitar rai. Amma kar mu manta, ita wannan bishara fa tana da sharadi, tana da sharadi. Ai in ka dubi magana da Allah ya fara, innal ladina qalu rabbuna Allah, qalu rabbuna Allah, nabi fa thumma istaqamu. Wannan sharadi ne. Saboda haka kaga in ka lura imanin mu ba ɗaya ba, istiqamar mu ma ba ɗaya ba ce, wato ƙoƙarin tsayawar mu akan Islam ba ɗaya ba ne. Saboda haka malamai suke cewa bi qadari ma yuhaqqiqu al-abdu salamata min an-naqasi wa dhunubi fi hadhihi ad-dunya, gwargwadon yanda ka guji saɓon Allah a lokacin kana da rai. Yace ma yusallimu Allahu ashadda al-awqati, yani hajatahu ila rabbi. Gwargwadon yanda istiqamar ka take a rayuwarka, gwargwadon sauƙin da zaka samu a lokacin fitar rai. Ashe kaga kenan ba wai sauƙin iri guda ba ne, a'a, gwargwadon yanda ka bi Allah, baya ga cewar kai musulmi ne, gwargwadon yanda zaka samu sauƙi da kuma rahamar Allah a lokacin fitar ranka. Saboda haka yasa Ibn Qayyim Jawziya a littafin sa Kitabur Ruhi, shafin 115, sai ya ba mu shawara, Allah ka samu ya ɗauka. Ya ce wa min anfa'il asbabil munjiya min azabil qabri, idan kana son Allah ya tserar da kai wajen fitar rai ka samu sauƙi, wajen kwanciyar kabari ma haka, sai ce ga shawarar da zan baka, an yaji rajul inda ma yuridu nauma, in ka dawo gida da daddare daidai lokacin da zaka kwanta bacci, ka ware ma Allah wani lokaci. Ya ce lillahi sa'a, ka ware wani lokaci kafin bacci ya ɗauke ka. Me za ka yi? Ka zauna a kan shimfiɗan, yuhasibu nafsahu fiha. Abinda za ka yi, za ka tuna tun da safe da ka bar gida, ina ka shiga, ina ka fita, har ka dawo kan gado a yanzu. Ka yi tunani a kai, inda ka shiga ka fita ɗin nan, me kai mai amfani, me kai mara amfani, me ka faɗa wanda akwai riba, me ka faɗa wanda akwai asara. Sai ce alama khasirahu wa rabihahu fi yawmihi. Kaga zaka gane ribar ka a ranan, zaka gane asarar ka a ranan. Sai ya ce to kafin bacci ya ɗauke ka, tunda ka riga ka san kurakuranka na wannan rana, a wannan ranan ka shiga inda bai dace a shiga ba, ko ka faɗi abin da bai dace a faɗa ba, ko ka aikata abin da bai dace a aikata ba, tunda ka iya tunawa, sai ce yujaddidu lahu taubatan nasuha. Kafin bacci ya ɗauke ka, zaka ce to Allah, waɗannan abubuwa da na yi a yau na tuba, Allah na tuba, kuma ka taimaka min kar in sake. Sai ce yaf'alu zalika, yaf'alu haza kulla yawmin, Kar ka ɗauka in ka yau shikenan, gobe ma in ka zo kar ka yadda bacci ya ɗauke ka sai ka yi haka. Sai ya ce to idan kana haka a kullum, in mata min lailatihi tilka mata ala tauba. Duk daren da Allah ya ɗauki ranka za ka samu kyakkyawan ƙarshe. Je Ibn al-Qayyim Jawziya. Saboda ai abin da ake fata ga bawa shine tuba. Me tuba? Komawa ga Allah. Kaga kana komawa ga Allah duk dare, ba za bacci ba zai ɗauke ka ba sai ka yi tunanin laifukan wannan yini, alkhairin wannan yini. To idan kafin ka tuba ka ce Allah ka, kafin bacci ya ɗauke ka, ka ce Allah ka yafe min. Bayan ka ce Allah ka yafe min, kai ma Allah alkawari za ka iya ƙoƙarin ka na ganin ka bar wannan laifi, ka roƙe shi ya taimake ka. To shine Ibn Qayyim ya ce wa in istayqaza istayqaza mustaqbilan lil amali. Idan mutum ya irin wannan hisabi maransa da daddare, idan gari ya waye ya farka, to zai farka ne da shirin sabon aiki, kuma ya san inda ya saba ma Allah a jiya bai manta ba, ya san alkawarin da ya ma Allah a cikin dare. Kaga zai ji kunyar ya sake wannan abin a wannan ranan. Sai ya ce masaruran bi ta'akhuri ajalihi, in ma ka farka to za ka farka da farin ciki, saboda ka sani Allah ya jinkirta maka ne don ka ƙara wani aiki na ƙwarai, hasta yastaqbila rabbahu wa yusrika ma fatahu. Ƙoƙarin ka riski abin da ya kubuce maka, ƙoƙarin ka fuskanci ladan da take gabanka, ka gyara abin da ya kamata a gyara. Saboda ka in ka duba bayanin Ibn Qayyim Jawziyya, ai shi ake nufi da hattara, shine at-taqwa. At-taqwa shine ɗaukan matakin kariya. To shine Ibn Qayyim Jawziyya ya ba mu wannan. Kuma ka dubi Suratul Ahqaf daga aya ta 13 zuwa 14, zaka ga nan ma haka nafsul kalam ya zo. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, Allah ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk mutanen da suka ce Allah shine mahaliccin mu, sannan suka samu istiqama, sun tabbata akan kalmar Islam, Allah ya ce babu tsoro gare su kuma ba su da wani bakin ciki. Mai Allah ya ce a ƙarshe? Ula'ika ashabul jannati, waɗannan su ne 'yan aljanna, khalidina fiha, za su dawoma cikin aljanna, jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ya ce sakayyar aikin su, sakayyar aikin su. Saboda haka wannan yake nuna maka cewar kyan hali yana da tasiri ga mutuwar bawa. Allah ka gyara halayenmu. A dunkule abin da Allah maɗaukake faɗa shine ka yi ƙoƙarin tabbata akan karantarwar manzon Allah. Amma babu shakka ayyukan mutum suna da tasiri, domin cewar Allah a waccan aya da muka karanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah shine mahaliccinmu sai suka tabbata akan kalmar. Kaga ya faɗi wannan Suratu Fussilat. In ka dawo Suratul Ahqaf fa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, the same thing. Waɗanda suka ce Allah ne mahaliccinmu kuma suka, domin summa sharadi ne. Saboda ka ashe kaga ba wai dan ka ce ni musulmi shine kawai zaka mutu lafiya ba, ba zai yiwu ba. Allah bai faɗi wannan a Qur'ani ba. Wallahi ko kana musulmi sai ka tsaya kan Islam. Idan aikinka bai dace da Islam ba, mutuwarka ba za ta zo da sauƙi ba. Allah ka tsare mu. Saboda ka yasa a nan Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma ya ce ulaika ashabul jannati khalidina fiha, ba bakin ciki, wato babu tsoro ba bakin ciki. Kaga abu biyu ɗin nan su suke bata duniya su bata lahira, da tsoro da bakin ciki. Duk gwagwarmayar dan adam bai wuce rabuwa da su ba. To Allah ya maka alkawari ba kama nema ba. Wa kaga wannan ya nuna dole sai mun gyara ayyuka. Kuma akwai hadisai guda biyu waɗanda suke tabbatar da haka ɗin, fassaran da abin da malaman sunna suka tabbatar a bisa ga wannan hadisi muna jin su. Hadisin Abu Huraira wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su. Hadisi na farko, manzon Allah ya ce almayyitu tahburuhul mala'ikatu. So kaga magana ta fito a fili kamar nan da Imam Tabari ya faɗa, almayyitu tahburuhul mala'ikatu, duk mamaci mala'iku suna halattar jikinsa.
To fa idza kana ar-rajulu salihan, kaji yadda manzo Allah ya faɗa, idan mutumin na ƙwarai ne, kaga ba ce in musulmi ne kawai ba, a'a, in na ƙwarai ne, qalu, ga abin da mala'ikun suke gaya masa: ukhruji ayyatuha an-nafsu tayyiba, ya ke rai mai tsarki, ki fito. Kanat fil jasadi tayyibi, rai mai tsarki da ya tabbata a cikin jiki mai tsarki. Ukhruji hamida, ki fito kina mai yabo, wa abshiri, kuma ana miki albishir. Wato idan kin fito zaki yabo ga abin da za a baki, zaki yabo ga abin da za a baki. Kaga tun ranka bai fita ba annabi yake gaya mana kalmomin mala'ika. Mala'ikan zai ce abshiri, albishirinki, bi rauhin, da hutu. Kalmar farko da za a maka albishir da shi shine ka huta. Saboda kai sa wanda yake kyakkyawan ƙarshe shi ya huta. Kalmar da mala'ika ke gaya mar, albishirinka daga yau ka huta, wa raihanin, kuma daga yau babu yunwa. Idan aka ce raihanin ana nufin rizkin, ga hutu ga abinci. Ai in aka samu waɗannan biyu to rayuwa ta yi daɗi. To sai na uku, bi mulaqati wa rabbin gafiri, ga kuma haɗuwa da Allah, za ki haɗu da Allah gairi gabuban, wanda baya fushi da kai. Idan aka maka albishir lokacin fitar rai, ai maka albishir za ka huta, za ka samu abinci, za ka haɗu da Allah baya fushi da kai. Mala'ika zai gaya maka wannan. Shi yasa ake cewa fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Fala yazalu yuqalu laha zalika. Manzon Allah ya ce haka za a yi ta gaya ma mamaci, ana gaya masa hatta takhruja, ran sai ya rinka fitowa. Saboda ran mumini yana son isa ga Allah. Kamar yadda ka san kana sha'awar tafiya sallah, kana sha'awar azumi, haka in mutuwar ta zo ranka dama ka sabar mishi, da an kira sai ya amsa. Amma in baka sabar mishi ba gudu yake. Saboda abin da ka saba shine baka sallah, baka azumi, ba to duk wani abin da zai sa idan an kira ka zuwa ga sallan tun da baka saba ba sai ka ji ranka baya so. Shi yasa mutuwar mumini take zuwa daban da na fasiki. Allah ya tsare mu. Manzo Allah ya ce to har dai idan rai ya fito, thumma yu'raju biha ila sama'i, sai a haura da ran sama. Fa yuftahu laha, a buɗe ma wannan rai ƙofa. Fa yuqalu, zaka ji ana cewa man hadha, waye wannan? Saboda mala'ikun sama ba san ka ba. Fa yaquluna, mala'iku masu ɗaukar rai kuma sun san ka, sai su ce fulan, wane ne? Fa yuqalu, sai a ce a marhaban bin nafsi tayyiba, maraba da zuwan rai mai tsarki, kanat fil jasad tayyibi, wanda ya kasance a jikin jiki mai tsarki. Udkhuli hamida, ki shigo sama kina zaki yaba, wato zaki yaba irin kyautar da za a baki. Wa abshiri, kuma albishirinki, bi rauhin, kin samu hutu, wa raihanin, kin samu abinci, wa rabbin gairi gabani, kuma zaki hadu da Allah baya fushi da ke. Manzo Allah ya ce fala yazalu yuqalu laha zalika. Kaga yadda aka faɗa mata lokacin fitar rai an faɗi irin wannan. Za a shiga sama ta ɗaya an faɗa, sama ta biyu ma haka, sama ta uku, ta huɗu, hatta yuntaha biha ila sama'i allati fiha Allahu azza wa jalla. Manzo Allah ya ce sai an kai wannan ran saman da Allah yake kai, saman da Allah yake kai, in ji manzon Allah. Za a kai rai din saman da Allah yake kai. Kaga sai an kai Allah, sai an kai rai din wato sama ta bakwai, sai an kai shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa duk mumini a mutuwarsa sai ya hadu da Allah. Duk mumini, kar ka ɗauka sai an tashi a lahira. To wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 3456, Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 1968. Hadisin yana da tsawo, amma nan ya ba mu ainihin bayanin abin da ake nufi da tatanazzalu alaihimul mala'ika. Ka fahimci abin da ya saboda manzon Allah ya fassara. Hadisi na ɗaya kenan. Hadisi na biyu kuma wanda shi ma riwayar Abu Huraira ne, Allah kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mayyita yasma'u khafqa ni'alihim, mamaci yana jin ƙarar takalman waɗanda suka yi jana'izar shi, in ji manzon Allah. Idza wallaw mudbirina, lokacin da suka juya za su koma gida. To sai manzon Allah ya ce fa in kana mu'minan, Idan mumini ne, kanat salatu inda rasi, sallolin da ya gaba ɗaya lokacin da aka gama binne gawan an bar makabarta, duk sallar da kai sai ta taru a daidai kanka. Sallolin da kai suna nan a daidai kanka. Wa kana sawmu an yaminihi, azumin da duk kai sai ya dawo ta daman ka ya tsaya. Wa kanat zakatu an yasarihi, zakkar da ka bayar sai ta zo ta hagunka. To kaga an samu sama da dama da hagu, kanka dama hagu. To sai manzon Allah ya ce wa kana fi'lul khairati, to ayyukan alkhairi da kai a rayuwarka, ayyukan alkhairi suna da yawa. Sai annabi ya ƙirga su min as-sadaqa was-salatu was-sila wal ma'ruf wal ihsan. Duk wani aikin alkhairi da kai, abin da ya shafi sadaka, ya shafi sada zumunci, ya shafi taimaka ma bayan Allah, al-ihsanu ila nasi umuman, kyautata wa mutane da kai, duk wani abu mai kyau da kai za a tattara su. Manzon Allah ya ce inda rijilai su za su zo daidai kafafunka ne. Kaga kenan kusurwa hudunka gaba ɗaya ayyuka masu kyau sun tsare. Fa yu'ta min qibal ra'si, lokacin da mutane suka bar makabarta, mala'iku masu tambaya sun zo, almunkar wan nakiru. Wannan babu shakka sunayensu ya inganta, almunkar da kuma annakir. Akwai hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 391, da sahihu targhib hadisin 3560. Manzon Allah ya ce to idan waɗannan mala'iku suka zo, dama abu biyu suke yi. Shi mala'ika in ya zo kabarinka, da farko tukunma zai zagaye gawar ne ya ganta, gawar ta ƙwarai ce ko ba ta ƙwarai ba ce. To wannan ka gani practical kenan. Kafin ma a maka tambaya za su zagaye gawar tukuna. Shi ne manzon Allah ya ce fa yu'ta min qibali rasihi, idan mala'ikun suka zagayo ta kai, fataqulu salatu, sai sallolinsa su ce ma qibali madkhalu, in dai ta nan ne babu kafa. Kaga sallolin su za su ba da shaida. Mala'ikun na zuwa ta kai, sallolin za su ce in dai ta kansa ne to ko babu madkhal, babu wurin shiga. Wa yuta min an yaminihi, manzon Allah ya ce sai su je ta dama. Fataqulu sabutu, dama azumi ke damansa, azumin zai ce ma qibali madkhalun, a gefe na ma babu wurin shiga. Fa yu'ta an yasarihi, sai a zo ta hagun shi. Fataqulu zakatu, ita kuma zakka za ta ce ma qibali madkhalun, babu mashigi ta gefe na. Wa yu'ta min qibali rijlai, sai a zo ta kafafunsa, saboda ka dama mutumin kirki ne. Fataqulu fi'lul khairati, saboda ka ayyukan alkhairi da ya tayi su za su ba da shaida, ma qibali madkhalun, babu wurin shiga ta gefe na. To an riga an san wannan mutumi ya gama cin rabin jarabawan. Kaga ba ma tambaye shi ba, wannan ya nuna ba za a taɓa lafiyarsa ba, saboda duk inda aka tafi ayyukan ibada sun mamaye shi. Saboda kai sa Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, sai an tabbata akan kalmar Islam. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mala'iku sai su yi ma mamacin magana, za su ce uqud, zauna. Fa yaqudu, manzo Allah ya ce sai ya tashi ya zauna. Wa tumassalu lahu shamsu, sai Allah ya bashi wani misali, ga rana can qaddanat lil ghurubi, kamar za ta buya. Kaga kai da ka binne mamaci kana ganin kabarin a matsayi yake, to amma ga abin da manzon Allah yake faɗa, a kwanciyar kabarin mutumin yana ganin ga rana can kamar za ta faɗi, har kuma jikinsa yana mai nauyi akan ce bai sallar la'asar ba. Saboda haka yasa malamai suke cewa sallar la'asar tana da haɗari ga ɗan adam, rasa ta ba ƙaramin musiba ba ne. Karka yadda ka sabar makanka. Don haka za su ce mar ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi kana fikum, shin wannan mutumin da aka aiko muku me zaka ce game da shi? Wa ma tashhadu bihi, wace shaida zaka bayar a kansa? Fa yaqulu, zai ce da uni usalli, kun ga la'asar tayi, ga rana za ta buya, ku bari in na yi sallah zan ba da amsa. Kaga bai ma san ya mutu ba, bai ma san ya mutu ba, domin inda ya san ya mutu ai kaga ya san mala'iku ne, tana yiwa ko kallon sa ma bai ba, saboda tashin hankali. Domin duk mutumin da Yake da imani aka ce mai rana ba, tunda ya riga ya mutu, kaga wannan sallah ta duniya dai ta kare. Za su ce amma wannan sallar da za ka yi ba irin wancan ba ne wanda ya zama dole, ana tsoron lokaci ya fita. Akhbirna amma nas'aluka anhu, ka ba mu labarin amsar da ka ba mu amsar tambayar da muka yi maka. Wannan ita ce muhimmi a yau, ba sallar ba, saboda ita wannan sallah ta kwanciyar kabari ba ta da lokaci, kana iya yin ta a koda yaushe. Kada sai ya ce wa amma tas'aluni anhu, me kuke min tambaya game da shi? Kaga hankalinsa ya fara dawowa, don ɗazu sun mar tambayan, ai sun gaya mar wannan mutumin da aka aiko muku me matsayinsa a gare ka, wace shaida za ka bashi. Da yake lokacin duk yana kiɗime, saboda kiɗimar mutuwa ba ta rabuwa da mutum da wuri, har a kwanciyan kabarin, har zuwan mala'ikun. Daga baya zai gane. Za su sake ce mar akhbirna amma nas'aluka anhu, ka ba mu labarin tambayar da muka yi. Zai ce a'a, na fa gaya muku, kun ga rana za ta ɓuya, kuna gani ga rana za ta ɓuya, saboda ku ƙyale ni yi wannan sallah, da uni usalli, ku bani yi wannan sallah kafin mu ci gaba da wata tambaya. Sai su sake maimaita cewa innaka sataf'al, zaka yi, kar ka damu, walakin akhbirna amma nas'aluka anhu, amma dai yanzu ka ba mu labarin abin da muke ma tambaya kai. Sai sake cewa amma tas'aluni, wace tambaya kuka yi min ne? Za su sake maimaitawa akhbirna ma taqulu fi hadha ar-rajul, ka ba mu labari me kake faɗa game da wannan mutumin allazi kana fikum, wanda ya rayuwa a cikin ku, wa ma tashhadu bihi alaihi, wace shaida zaka bashi? Zai ce Muhammadun. Kaga hankali ya dawo, saboda in musulmi hankali ya dawo jikinsa, mutum ɗaya ne za a ma tambaya a kansa, kai ka sani in dai musulmi ne, ba za a taɓa tambayan ka wani gwamna, shugaban ƙasa, wani a'a babu. Duk duniya waye za a ma tambaya kai musulmi ya sani Annabi Muhammad ne. Saboda haka yasa hankali da ya dawo jikinsa, da aka ce wannan mutum, sai ce Muhammad, suka ce ƙwarai, ya ce ashhadu annahu Abdullah. Kaga fargaba ya cire. Don haka Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, domin in ba don Allah ya kauda fargaban ba, ba zai iya ba da amsar ba. Yace ai ni na shaida cewar bawan Allah ne, wa annahu ja'a bil haqqi min indillah, ya zo da gaskiya daga wurin Allah. Ya ce to ya ma isa, kar ka ci gaba. Mala'ikun za su ya isa. Ce mu ala zalika hayi ta, mun riga mun sani wannan abin da ka faɗa a kansa ka rayu, wa ala zalika mita, kuma a kan shi ka mutu, wa ala zalika tub'asu insha Allah, kuma a kansa za a tada kai a kiyama insha Allah. Kaga kina nuna kamar duniya kamar lahira, yanda ka rayu haka zaka mutu, haka zaka tashi a kiyama. Wanda duk ya bi Allah da kyau, to mutuwarsa tana kyau, kuma haka kwanciyan kabarinsa ya kyau, haka ko masa a kiyama. To tunda ya ci jarabawa, thumma yaftahu lahu babu min qibalin nar, sai a buɗe mara wata ƙofa, sai a nuna mara wata jahannama. Daga kabarin zai ga jahannama. Fa yuqalu lahu, za a ce unzur ila manzilika, kaga nan? Yace na gani. Ce to ila ma a'adda Allahu laka law asaita, wallahi da ka saba ma Allah, kaga nan? Ce to da nan ne makomarka. Me yasa za a nuna mar? Saboda ya ƙara jin daɗi. Fa yazdadu gibtatan wa surura. Manzo Allah ya ce wannan mutumin zai daɗa murna, saboda me? Ya ga wurin azabar da Allah ya raba shi da ita. Sun mai fitahu lahu babun min qibal janna, sai a buɗe mara wata ƙofa kuma, ita wannan ƙofar tana gefen aljanna. Idan aka buɗe, fa yuqalu lahu, za a ce unzur ila manzilika, to kaga gidanka can. Kaga kenan daga kwanciyar kabari a ranar da aka binne ka, kana ganin mazauninka a gidan aljanna. Za a ce kaga mazauninka ga can, illa dai akwai sauran aiki, saboda kaga sai an tsayuwa kiyama, sai an yi hisabi, sai an hau siradi. Amma dai ganin makomar ya raba ka da bakin cikin duniya da lahira. Duk wanda ya ga makomansa a gidan aljanna, to rayuwarsa ta yi daɗi. Za a ce wa ila ma a'adda Allahu laka, kaga irin shirin da Allah ya maka. Fa yazdadu gibtatan wa surura, wannan mutumin zai ƙara murna, ya ƙara farin ciki. Shine sai manzon Allah ya karanta aya ta 27 ta suratu Ibrahim: yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirati wa yudillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha.
Kaga wannan mutumin ƙwarai ne, sai Allah ya datar da shi ya ba da amsa kamar yadda harshensa ya tabbata akan gaskiya, haka kuma Allah yake tabbatar da shi a ranar a kwanciyar kabari. To bayan an gama wannan, mala'ikun za su ce urqud raqadatal arusi, yi kwanciyar ka kwanciya irin ta ango, in ji mala'ikun. Ka kwanta kwanciya irin ta ango, alladhi la yuqidhu illa a'azzu ahlihi ilayhi, babu mai farkar da ango sai mafi girman iyalansa. Haka mala'ikun za su ce, au ahabbu ahlihi ilayhi, ko mutumin da ya fi so a cikin dangi. To kaga wannan shine abin da ke gwada maka cewar a ayyukanmu suna da tasiri wajen samar mana sauƙin rayuwa a lokacin sauƙin mutuwa da sauƙin rayuwa a kwanciyar kabari da kuma rayuwar da za mu samu a kiyama. Don in ka dubi, don annabi da ya gama wannan sai ya bayyana shi kuma kafiri, wanda manzon Allah ke cewa wa in kana kafiran, idan kafiri ne shi kuma sai ya zama akasin abin da manzon Allah ya faɗa. Lokacin da zai tashi da mala'iku sun zo, annabi ya ce zai tashi fa yaqudu khaifan mar'uba. Shi kafiri idan mala'iku suka zo mar lokacin da ake cewa tashi ka zauna, yana tashi a tsorace yake, a tsorace yake, a firgice yake, saboda haka ba zai iya ba da amsa ko guda ba. Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3561. Abinda hadisan nan guda biyu suke mana ishara da shi, inna tilkal a'mal, waɗancan ayyukan sun ba da kariya, ko ba haka ba? As-salatu, az-zakatu, as-siyam, sallah ta ba da kariya a kwanciyar kabari, zakka ta ba da kariya a kwanciyar kabari, azumi ya ba da kariya a kwanciyar kabari, halin kirki, abin da ya shafi sadaka da sada zumunci, min asbabin najati min azabil kabri, waɗannan su ne suke samar da tsira daga azabar kabari da fitinarsa. Saboda ka yasa dole ne mu farka mu ƙara aiki. Allah ka samu iya. Me Allah ya faɗa mana a dunkule abin da ya kamata mu gane?
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wannan aya ita ta zo da wasfun na ji mujmalan. Idan ana magana wa zai tsira lokacin mutuwa, wa zai tsira kwanciyar kabari, wa zai tsira a kiyama, karanta wannan aya ku. Sai Allah ya kawo mana ka'ida, wa man ahsanu qawlan, waye yafi kyawun zance, mimman da ila lafiya da mutumin da aka ce yana kira zuwa ga Allah, wa amila salihan, yayi aikin ƙwarai. To amma bai tsaya ba, sai Allah ya ce wa qala innani minal muslimin, ya ce ni ina cikin musulmai. Ka haɗa waɗannan abubuwa guda uku, an samu ƙari, saboda bayan kai musulmi ne kana aikin ƙwarai. Kaga kenan yana dai nan har yanzu akan magana innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, qalu rabbuna Allah innani minal muslimin, ko istaqamu fa amila salihan. Kaga kenan ka'idar dai dole ne ka zan musulmi, dole ne ka yi aikin ƙwarai, kuma ka yi ƙoƙarin kira mutane zuwa ga wannan addini. Alhassan al-Basri in ya karanta ayan nan sai ce to idan kana neman waliyin Allah a duniya, to wanda ya ɗauki wannan siffa ne. Duk wanda ya ɗauki siffan nan to wallahi ya gama, walitaka ta ƙare tare da shi. Za ka gani a tafsirin Ibn Kasir inda yake fassara wannan aya, kuma yana kitabul Musannaf na Al-Hafiz Abdurrazzaq. Wato abin da za mu lura da shi, abin da Allah ya faɗa a cikin ayar, innahu minal muslimina wa qad amila salihan. Don wannan shine babban abu, ka ce kai musulmi ne kuma ka yi aikin ƙwarai. To a nan tunda Allah ya ce wa qala innani minal muslimin, waye musulmi wai? Ya kamata ka san musulmi ta fassarar manzon Allah shine wanda yake tsira a mutuwarsa da kwanciyar kabari. Wa qala innani minal muslimin, waye musulmi? Wallahi sai da aka samu sahabbai mutum bakwai waɗanda suka ruwaito hadisai daga manzon Allah. Annabi ya fassara al-muslim. Na ɗaya akwai hadisin Abdullahi bin Amrin. Hadisin Abdullahi bin Amrin yana Sahih Bukhari, musamman Imam Bukhari ya yi hadisin babi mai zaman kansa, saboda ka gane Akwai muhimmanci ka san ma'anar musulmi. Ya masa babi al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi, hadisi na 10, yana Sahihu Muslim, babu bayan tafadulil islam, shine hadisi na 40. Manzon Allah da kansa ya ce al-muslim, musulmi, man salima al-muslimuna, shine wanda yan uwa musulmai sun tsira min lisanihi, daga harshensa, wa yadihi, da hannunsa. Shi ne musulmi. Abinda manzo Allah ya faɗa kenan, musulmi shine wanda yan uwa musulmi sun tsira daga harshensa kuma sun tsira daga hannunsa. Kaga kenan musulmi shine wanda bai cutar da musulmai da harshe, bai cutar da musulmai da hannu. Hadisin na muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim. Na biyu aka samu hadisin Jabir, shi ma ya zo da wannan lafazi. Na uku aka samu hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari yana Sahihul Bukhari. Akwai babin da al-Imam Bukhari ya farko Kitabul Iman, shine babul ayyul islami afdalu, sai kawo shine hadisi na 10, farkon Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari saboda hikima waɗannan hadisan ya fara sawa a littafinsa, saboda kafin ma ka karanta littafin ya kamata ka sani waye musulmi, wanda manzon Allah da kansa ya fassara. Na huɗu akwai Bilal bin al-Harisi, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya ruwaito annabi ya faɗi haka. Sannan na biyar Abu Umama al-Bahili, shi ma ya ruwaito annabi ya faɗi haka, wanda hadisin yana al-Mu'jam al-Awsat da kuma al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani. Na shida Fadalata bin Ubaidin, shi hadisin Fadalata bin Ubaidin yace annabi ya faɗa ne yawma hajjatil wada'i, ranar hajjin bankwana. Kaga annabi bai tashi faɗan wannan ba sai da mutane musulmai suka haɗu daga duniya gab, gabas da yamma, kudu da arewa. In aka ce maka an je aikin hajji, kaga duniya ne ta haɗu. Sai da duniya ta haɗu annabi ya yi magana, sai manzo Allah ya gaya ma taron musulmai gaba ɗaya, al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Annabi ya gaya ma duniya musulmi shine wanda musulmai sun kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma hannunsa. Saboda kaga mutum yana iya kansa hisabi, amma kai ne cutar da mutane da harshe, kuma ka ce kai musulmi ne. Kaga kai ne kake ganin musulmi, amma a wajen manzon Allah kai ba musulmi ba ne. Saboda annabi ya faɗi waye musulmi. Musulmi shine wanda bai cutar da mutane da harshe bare hannu. Sannan wannan hadisin nasa yana al-Mujam al-Kabir na Imam Tabarani bi wa isnaduhu hasan, isnadin yana da kyau. Na ƙarshe shine Abu Huraira. Abu Huraira hadisin da ya ruwaito game da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki abu biyu. Na ɗaya, Annabi ya ce al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai sun tsira daga harshensa da hannunsa. Sai ya ce wal mu'min man aminahu nasu ala dima'ihim wa amwalihim. Mumini fa shine wanda mutane sun aminta ba zai zubar da jininsu ba, ba zai taba dukiyarsu ba. Idan mutane sun aminta, sun yarda, sun gamsu wani ba zai taba ɗaukan dukiya na ba, don akwai wanda ya samu wannan shaidar, kaya ya bata ce ko dai wani kai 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 ba shi ba ne, wannan ba zai taba dukiyar nan ba. To irin wannan shaida ake so a samu. Da an ce wani zai iya kisa sai a ce kai kai ba dai wani ba. To wannan amana kenan. Amana ya zama mutane suna da amanar ka, sun tabbata ba za ka taba zub da jininsu ba, ba za ka taba dukiyarsu ba. To wannan lokacin kai ba ma musulmi ba ne, ka zama mumini, in ji manzon Allah. Matakin farko shine musulmi. Waye musulmi a matakin farko? Shine wanda zaka ga ana yabonsa, bai zagin mutane, sannan ko bai dukan mutane, bai cutar da su. To wannan yana matsayin matakin farko ne. Amma inda ya kai martaban mumini, sai annabi ya ba da misalin yadda za a gane. Zaka ga mutanen gari suna ba da kyakkyawar shaida a kansa, ba zai taba zubar da jini ba kuma ba zai taba satar dukiya ba. Hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisin 2625, yana Sahihun Nasa'i, hadisin 510. Kaga annabi ya fassara mana waye musulmi, waye mumini. Ashe kaga ba sallah kaɗai bace.
Islam ɗinka yana da tasiri a rayuwar da kake da mutane. Ba ka zagin su, ba ka cutar da su da hannunka, ba ka zubar da jini, ba ka taɓa dukiyar kowa. Ya kamata ka samu waɗannan shaidu, to rayuwarka za ta yi inganci nan duniyar, haka nan lokacin mutuwa ba za ka samu matsala ba. Kar mu manta cewa ba a yaudaran Allah, sai dai ka yaudari kanka. Allah ka samu iya gyara halayenmu. Ibn Taymiyya, wallahi in kaga sharhin da ya wannan hadisin, abin sha'awa. Ya kawo bayani a Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafin 264, ya ce in ka lura, wanda ya zo da musuluncin shi ya fassara. Fa fassara muslima bi amrin zahirin. Annabi ya fassara waye musulmi da mu'amala ta bayyane. Mu'amalar bayyane ita ke tabbatar da musulmi. Wa huwa salamatun nasu minhu, shine ta mu'amala mutane na tsira daga wurinka. Mu'amala ta bayyane, babu wanda ke kushe maka. Wa fassara almu'mina bi amrin batinin, sai ya fassara mumini da al'amari wanda ya buya. Wa saboda yawan gaskiyanka sai aka waye gari mutane sun baka amana, kaga zukatansu sun yarda da kai. Wa huwa an ya'manuhu ala dima'ihim wa amwalihim, mutane sun aminta ba za ka iya zuba da jininsu ba, ba za ka iya taɓa dukiyarsu ba. Ya ce wa hadhihi sifatu a'la min tilka, kaga wannan siffa ta fi wancan, saboda yanzu ka cimma yarda da take cikin zukatan mutane. Fa inna man kana mu'minan, duk wanda aka ce ya kai ma'munan saliman nasu minhu, ya zama mutane zaka ga suna kuɓuta game da kai, ba su damuwa da al'amarinka, ba a tunanin za ka iya cutar da kowa. To wannan shine, kaga kenan ya kamata mu dubi yadda muke mu'amala da mutane, mu dubi yadda muke mu'amala da mutane. Wannan rayuwar da manzon Allah ya bayyana mana, kaga annabi ya bayyana mana matakin Islam da matakin al'iman waɗanda suke sa mutum ya gama da duniya lafiya. To amma ba za su haɗu ba sai an samu yafewa, sai an samu haƙuri. Ya za a misali, kaga annabi ya ce musulmi shine wanda jama'a sun kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Mumini mutane sun aminta ba za ka iya da jinsu ba, za ka iya cutar da su ba. To ai ka san abu ne mai wuya, domin mu ya mu musulmai muna zaune, wani yana iya maka ganganci. Mu ya mu musulmai, bare kuma a ce akwai kafirai. To kaga kenan wannan sharaɗi na cewar mutane su kuɓuta daga harshenka da hannunka, kaga dole sai an samu dauriya, dole sai an samu haƙuri, saboda wani zai iya zagin ka. Idan ya zage ka, kaga zaka ji kana son karama, ko ba haka ba ne? Idan ka rama, kaga mutane ba su kuɓuta daga harshenka ba. Idan wani ya zo ya dake ka sai ka rama, kaga mutane ba su kuɓuta daga hannunka ba. To ya za a yi mutane wannan siffa ta tabbata gare ka? To shine sai Allah ya tabbatar mana da mu yi koyi da rayuwar manzon Allah. Mu dubi rayuwar manzon Allah, domin shi annabi sallallahu alaihi wasallam makaminsa a rayuwa mafi ƙarfi, mafi ƙarfin makami shine kyan hali da haƙuri. Mafi ƙarfin makami wanda annabi ya amfani da shi ta wajen da'awa. Saboda haka sai Allah yake nuna mana halin manzon Allah. Me yake ce masa aya ta gaba?
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Kaga nan Allah yana ce mana kyawawa ba ɗaya ba ne, munana ma ba ɗaya ba ne. Kaga kenan kyawun hali ba mataki guda ba ne, munin hali ba mataki guda ba ne. Wannan shine fasara guda daga cikin fasarar da malamai suka yi. Wato kyawawan halaye hawa hawa ne, munanan halaye nan ma hawa hawa ne. To sai Allah ya karantar da annabi idfa billati hiya ahsan, ka riƙa tunkuɗewa da hali mafi kyau. Kuma ka lura da abin da annabi ya faɗa, abin da Allah ya faɗa, ba a ce Idfa bil hasani ba, sai aka ce idfa billati hiya ahsan. Wato idan misali wani zai zage ka, to akwai abin da zaka iya sauƙi, shine ka ƙyale shi. Idan ka ƙyale shi, kaga kayi haƙuri. To amma idan an ce al-ahsanu fa, al-ahsanu ba ma ƙyale shi ba ne, ka ce a ni kake zagi, da Allah zo ka yi haƙuri. Kaga bayan kai din aka cuta, ba karama ba, sannan kuma ka ce a yi haƙuri. So kaga wannan ai yafi wancan halin na baya. To don haka sai Allah ya ce idan aka cuce ka, kar karama da halin da ya dace da wannan mummunan, ka ɗauko halin da ya fi wannan karama da shi. Allah ya sa mu gane. Saboda haka yasa wannan ayar tana karantar da mu wato wani hali wanda ba za ka sami irinsa ba a cikin Alkur'ani. Allah yake ce ma Annabi Muhammad, idan aka cuce ka, to karama da halin da ya fi wanda ake tsammanin za ka iya haƙuri da shi a lokacin. Saboda haka da a ce wani mutum zai zo ya dake ka, kaga ai abin da ake tsammani shine ka ƙyale ko? Bayan ka juyo sai ka ce haƙuri. Idan ya ce ya yi haƙuri, sai ka sa hannu aljihu ka ciro 10,000 ka bai ta, Allah ga wannan, ci gaba. Me ka gani? Ai ka ga abin da ka yin ya wuce misali. Shine abin da Allah yake cewa billati hiya ahsan, bai ce bil hasani ba. Idan za ka rama, kar ka rama da abin da ya dace, ka rama da abin da ya fi dacewa. Ya ce in kana haka, fa idan lazi bainaka wa bainahu adawa, wallahi duk mutumin da ya zama akwai adawa tsakaninka da shi, za a wayi gari ka annahu waliyun hamim, ya zama tamfar masoyi, ya zama tamfar majibinci gare ka. Babu yanda za a yi ka sai zuciyar ɗan adam sai da wannan karantarwar na Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma yana da wuya, yana da wuya mutum ya share ka da mari ka bashi 5,000. Me Allah ya ce a gaba?
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Saboda haka yasa Allah ya faɗa da kansa, Allah ya san abu ne mai wuya, sai ce wa ma yulqaha, babu masu samun wannan illa alladhina sabaru, sai wadanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha, ko a masu hakurin babu masu samun wannan illa zu hazzin azim, sai dai mai babban rabo. Allah ka samu dace. Wato akwai misali wanda ya nuna maka ta rayuwar manzon Allah. Shi yasa da Allah ya tashi wannan magana bai yi da mu ba, saboda mu ba za mu iya ba, sai yayi maganar da manzon Allah. Idfa, kaga yana magana ne da Annabi Muhammad, ya ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu. To don haka in ka dubi rayuwar manzon Allah haka da wannan halin ya yaki Larabawa, duniya gaba ɗaya ta ba da kai. Don haka yasa malamai suke cewa mafi ƙarfin makami wanda Annabi Muhammad ya amfani da shi haƙuri ne da dauriya da kyawun hali. Don in ba haka ba, bayan da za a yi siffar al-muslim ɗin nan ta tabbata gare ka. Tunda an ce man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, musulmai su kuɓuta daga harshenka, musulmai su kuɓuta daga hannunka. Akwai misali da labarin da sahabai suka bayar daban-daban, mun sha jin wannan labari. Kamar misali akwai riwaya ta Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Jabir ya ce ga zauna ma'a Rasulillah, mun tafi yaƙi tare da manzon Allah. Wannan yaƙi da muka tafi ƙibala Najidin, mun tafi ta nahiyar Najad, arewacin Saudiya. Fadarakna Rasulullah, ya zama lokacin da suka tafi wannan yaƙi, ya ce to da su da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi wadin kasiril ida, suna wani kwari, wani babban kwari yana da manyan itatuwan ƙaya, manyan itatuwa ne na ƙaya. Fa nazala Rasulullahi ta shajara, saboda haka sai manzon Allah ya samu ta bishiya sai ya sauka a gindinta. To dama haka sahabbai suke, idan an yi tafiya da Annabi a daji za a yi sansani, akan dubi bishiyar da tafi inuwa tafi kyau sai a bar ma Annabi, sai kowa ya nemi inuwarsa, kuma haka ya kamata. To saboda haka da aka samu bishiya babba, fa allaka sai fa sai manzo Allah ya cire takobi sai ya rataya bi gusni min agsaniha, a wani reshi. Kala ya ce wa tafarraqa nasu fil wadi, mutane duk sun warwatse, an warwatse saboda kowa yana neman inuwa, yastadilluna bi shajari.
To shine Jabir ya ce faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya kira sahabbai, ina kuke? Sahabbai sai ga suna a guje an zo an taru. Suna zuwa sai ga wani mutum kusa da manzon Allah. Sai annabi ya ce inna rajulan, wani mutum ne atani wa ana na'imun, ya zo gare ni ina bacci a gindin bishiyar nan. Fa akhadha saifa, dama na rataye takobin a reshen can, sai mutum ya ɗauko wannan takobi yana ɗauka, fasta ya kazuni kuma sai na farka. Wa huwa qa'imun ala ra'si, ina buɗe ido sai ga mutum a saman kaina ya zare takobi na. Falam ashkur illa wa sayfu saltan fi yadihi, in duba sai ga takobi na ne tsirara a hannun wannan maki. Faƙala li, kawai sai tambaye ni, man yamna'uka minni, wa zai kare ka daga gare ni? Ina kwance shi yana tsaye. Yace wa zai kare ka daga gare ni? Qala qultu, sai nace Allahu, in ji manzon Allah. Sun maƙala fi saniya, mutumin nan bai tsaya bai sake maimaitawa, man yamna'uka minni, wa zai kare ka gare ni? Qala, sai nace Allahu. Qala, ina faɗa karo na biyu, fashama saifa fiha, sai takobin ya kubuce daga hannunsa ya faɗi. Shi ne sai manzo Allah ya ce fa ha huwa za jalisun, kun ga shiga can yana zaune. Magana kamar dai ana baku labarin tatsuniya, saboda abin kamar wasan yara, kuma gaskiya ne. Ga mutumin a zaune. Shi Jabir ya ce summa lam ya'rid lahu Rasulullah, manzon Allah bai mare shi ba, bai dake shi ba, bai zage shi ba, bai faɗi bakar magana ba, ya gaya masahabbai labarin abin da ya faru tsakaninsa da shi. Saboda haka shine akwai riwaya da yake cewa faqultu Allahu, ya kai sau uku lokacin da yake tambayar annabi wa zai kare shi, manzon Allah yake cewa Allah ne. To a ƙarshen maganar Jabir ya ce wa lam yu'aqibhu, annabi bai masa horo ba, wanda nasa ya bashi ya zauna. Wannan labari ya samu riwayar Abu Huraira, ya ce kunna idza nazalna talabna lil nabi a'zama shajara, in muna tafiya yaki to idan muka yi sansani mukan nemi bishiyar da tafi girma sai mu batta ga manzon Allah, wa azallaha, ya zamanto ita ce bishiyar da za ta ba mu annabi inuwa. Ya ce fa nazalna tahta shajara, mun sauka ƙarƙashin wata bishiya, fa ja'a rajulun, sai ga wani mutum ya taho wa akhadha sayfahu, ya ɗauke takobin annabi, wa qala, ya ce ya Muhammad, man ya'simuka minni, ya Muhammad, wa zai tsare ka gare ni? Sai manzon Allah ya ce Allahu yamna'uni minka, Allah shi zai kare ni daga gare ka. To da annabi ya faɗa a wannan riwaya ta Abu Huraira, manzon Allah sai ya ce mar ba'i saifa, aje takobin. Kaga a wannan riwayar annabi ne ma ya ce aje takobi, manzon Allah yana cewa aje takobi, sai ya aje da kansa. Saboda ai Allah ke baka iko bare ma kai mugunta. Nan take sai Allah ya saukar da aya ta 67 ta suratul Ma'ida, wallahu ya'simuka minan nasi, Allah yana tsare ka ga mutane. Wannan yana daga cikin asbabun nuzul na saukar ita wannan aya. Kuma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yana mujallar 6 shafi na 115 ya ce wa hadha isnaduhu hasanun, wannan labarin hadisin Abu Hurairah isnadin sa yana da kyau. To akwai riwayar da kuma ta zo lokacin da annabi ya ba da amsa, fara'adat yadul a'rabi, sai hannun wannan balaraban ya kama bari yana rawa, wa saqata sayfu minhu, sai takobin ya faɗo daga hannunsa. Zaka gani a littafan tarihi duka, bare wannan ya zo ta riwayar Ibn Ishaq yake cewa inna zalika kana fi ghazwatihi ila Ghatafan, lokacin da annabi ya kai yaƙi Ghatafan, yaushe ne? Yaushe ne? A shekara ta biyu daga hijira. Kaga annabi bai daɗe da zuwa Madina ba, a watan Safar, watan Safar yana da kwana 12. Akwai riwaya da ta zo kuma ake cewa watan Rabiul Awwal ne, ranar Litinin annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya auku. Saboda haka abin ya faru ga manzon Allah bayan hijira, bai daɗe ba. Akwai waɗanda ke ganin gazwatu za ta riƙa ne, saboda me? Saboda riwayar ta zo da hadisai daban-daban waɗanda aka samu daga sahabban manzon Allah. Misali akwai riwayar da ta zo cewa annahu naza'a saubaihi, annabi ya cire tufafinsa da madauri, wa nasharahuma ala shajara, sai je ya shanya akan wata bishiya, liyajiffa min matsarin kana asabahu, saboda sun jike, saboda tafiyar da suka yi ruwan sama ya dake su.
Don haka sai manzon Allah ya cire mayafin da madaurin, sai ya yafa a jikin wata bishiya. Waqata ta, sai manzon Allah ya kwanta a ƙasan wannan bishiya. Faqala al-kufar, kafirai ashe a wannan kwarin suna nan a noke, suna makale, suna ganin abin da ke faruwa. To akwai shugaban su da ake kira Du'uthur, wa kana sayyidahum, shine shugaban kabilun gurin. Aka ce wa kana shuja'an, jarumi ne sosai, bai da tsoro. Sai ya ga aka zo aka sami, aka ce qadin farada Muhammadun fa alayka bihi. Daga cikin jama'ansa wani ya zo ce mai, to kai shugaba, ga Muhammadu ya kaɗaita, ba kowa daga shi sai kai, saboda ka ya kamata kai mana maganinsa. Fa aqbala, sai wannan shugaban nasu ya tunkari inda manzon Allah yake, wa ma'ahu sarimun, yana riƙe da takobi. Kaga ya gwada ba takobi manzon Allah ya ɗauka ba, saboda ka ya nuna labarin ba guda ɗaya ba ne, kamar yadda masana hadisi da yawa suka tabbatar. A wannan riwayar, hatta qama ala ra'sihi, manzon Allah kafin ya ankara ga mutum a saman shi, ya tsaya a kan manzon Allah. Fa qala, sai ya ce, man yamna'uka minni, wa zai kare ka gare ni? Manzon Allah ya ce Allahu. Annabi yana cewa Allahu, mala'ika Jibril har ya sauko. Fa dafa'a Jibrilun fi sadrihi, mala'ika Jibril ya hankada ƙirjin wannan kafirin. Da ya hankada shi, fa waqa as-sayfu min yadihi, sai takobin ya faɗi. Takobi na faɗuwa, dama annabi yana kwance. Fa akhadahu Rasulullah, sai manzo Allah ya ɗauka, sai ya miƙe tsaye. Wa qala, sai ya ce, to yanzu kuma na watan din ne. Man yamna'uka anta al-yawma minni, kai kuma wa zai kare ka a yau game da ni? Fa qala, sai ce, la ahadu, ba kowa, ni dai a gani na babu wanda zai kare ni. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, kum to tashi, dama ya zauna. Da ya tashi sai ya ce, fa zawi tafiyarka, in ji manzon Allah. Fazhab li sha'nika, yi tafiyarka. A kafirin ya juya ya ɗauka ko za a kai mai sara, shiru. Yana dan tafiya ya ji dai ba bugu, in ya tafi ya dan tsaya. Ya ɗauka kamar yau darasa kai kai, yana cikin tafiyar sai ya juyo, ya ga annabi bai tashi daga inda yake ba, yana nan zaune. Sai ce, anta khairun minni, yake ga manzo Allah, kai kafi ni. Sai manzo Allah ya ce, ana haqqu bi zalika minka, ya kamata dama in fika, in ji manzo Allah. Yana tafiya ya ga dai abun bai mar ba, don akwai riwaya da ta zo a cikin al-Musnad, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki takobin, ya ce masa manyan, yake ce ma Annabi, manyan na'uka minni? Manzo Allah ya ce Allahu azza wa jalla. Fa saqata as-sayfu min yadihi, sai takobi ya faɗi daga hannunsa. Fa akhadahu Rasulullah, manzon Allah ya ɗauka. Fa qala, sai ce, man yamna'uka minni, kai kuma wa zai kare ka? Sai ce, kun khaira akhidin. Takobi fa akwai yanda ake riƙe shi, ka riƙe da kyau fa ya Muhammadu. Kaga kenan wato yana tsoron kar annabi ya kuskure ya fille shi, domin wato takobi yana da mariki. Sai manzo Allah ya ce, ta shahadu Allah ilaha illallah, ka shaida cewar ba abin da ya cancanta abota ma Allah sai Allah? Ya ce la, ban shaida ba. Ce walakin ni uahiduka, amma zan maka alkawari, Allah uqatilaka, ba zan yaƙe ka ba, wala akuna ma qaumi yuqatiluka, kuma ba zan kasance tare da mutanen da za su yaƙe ka ba. Fa khalla sabila, sai manzo Allah ya fita hanyarsa. Saboda haka da ya tafi ga ƴan uwansa sai ya ce musu, qad ji'tukum min indi khairin nasi, kun tura ni in kashe mutum, na tarar da wanda ya fi ƴan adam gaba ɗaya alkhairi. Duk ƴan adam ban taɓa ganin ma alkhairi irinsa ba. To akwai riwaya da kuma da yake cewa lokacin da ya juya baya yake ce ma annabi, kai kafi ne alkhairi? Manzo Allah ya ce eh, ƙwarai ko. Da ya juya yana tafiya bai gamsu ba, ya sake juyowa sai ya ce, wa ana ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadun rasulullah. Ni na shaida cewar ba abin da ya cancanta abota face Allah, kuma na shaida cewar kai Muhammad manzon Allah ne. Thumma aslama ba'du, kaga ya musulunta. Da ya musulunta me ya faru? Sai ya tafi ga ƴan uwansa, ya tafi ga ƴan uwansa wanda a dalilin haka gaba ɗaya jama'a suka musulunta. Me yake kwatanta maka da abin da Allah ya faɗa a wannan ayar? Me yake kwatanta maka? In za ka zama mai kyan hali, To maƙiyinka sai an waye gari ya zama masoyinka. Abinda Allah ya faɗa kuma abinda ya tabbata kenan. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana Kitabul Magazi, babu man allaka sayfahu bi shajari, hadisi na 2753. Yana Sahihu Muslim, Kitab Fada'ilin Nabi, yana hadisi 843, wanda shi yasa malaman da suka yi sharhin wannan hadisi, in ka dubi sharhin tun daga Fathul Bari zuwa Umdatul Qari na Al'aini har zuwa ga At-Tawdih li Sharh al-Jami' Sagir na Ibn al-Mulaqqin, zaka ga manyan malaman hadisi suna cewa yajuzu ta'addudul waqi'a, abin ba sau ɗaya ya faru ga manzon Allah ba, an yayi ta faruwa ga annabi akai akai, wato ba karo ɗaya ba ne. Saboda in ka dubi labarin Jabir, ya ba da shi lokacin da ma aka dawo daga yaƙin Khaibar. Saboda haka yaƙe-yaƙen da aka danganta wannan aukuwar abin gare shi suna da yawa. To in ka dubi abin da shi Imam al-Aini yake faɗa a littafin Umdatul Qari, wanda yana mujallar na 14, shafi na 189, ya ce fihi tarkul imami mu'aqabati man jafa alai. Kana shugaba, idan aka samu talaka ya maka wauta, ya yi maka wauta, to ka yi watsi ka yafe mishi, saboda ka yi koyi da manzon Allah. Wa tawa'adahu in sha'a wa in ahabba al-afwa afa. Idan mutum aka cuce shi yana son yafe, sai ya yafe. Sai ce wannan ke gwada mana sabru sayyidina rasulillah, haƙurin shugabanmu manzon Allah, wa safuhu anil juhali, da yanda manzon Allah yake kau da kai ga jahilai. To ba shakka abu ne wanda yake da wahala, don Allah ya ba mu misali ne abinda za mu iya zamanto muna iya dauriya. To kaga dai annabi wannan haƙurin da ya yi da shaidan na bayyana ne, domin shaidanu biyu ne za su hana ka yi haƙuri. Shaidanu biyu ne. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad. Kaga Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ana son ka zama mai dauriya. Dauriya tana zuwa ta sababi guda biyu. Yace walamma kana shaytanu ala nau'aini, saboda shaytanun guda biyu ne. Akwai nau'in yura iyanan, akwai shaytanin da ana ganin sa kiri-kiri, wa huwa shaytanul insi, shine shaytanin mutane. Wa nau'in la yura, akwai nau'i guda na shaytan wanda kuma ba a ganin sa, wa huwa shaytanul jinni, shine shaytanin aljanu. Subhanahu wa ta'ala. Sai ya zama amara Allah an yaktafiya min sharri shaytanil insi bil irad anhu. Allah ya koya ma annabi Muhammad idan shaidanin mutane ne, to manzon Allah ya kauda kai gare shi, wal afwa, ya yafe mishi, wad daf'a billati hiya ahsan, ya tunkuɗa mugun halinsa da hali mafi kyau. To ka gani, idan wani ya maka wauta a gabanka, wannan mutum ne, ga abin da ake so da kai, ka zama mai haƙuri, mai yafewa. To amma duk da haka shaidani guda ka iya faɗa da shi, akwai na biyu, shaidanin da baka gani, yana cikin ranka, yana zuga ka sai ka rama. Saboda ka lokacin da wani ya zage ka, wancan shaidanin na ɓoye zuga ka yake karama. In wani ya dake ka, yana cewa kar ka bar shi sai ka cuce shi. To me Allah ya ce ma annabi Muhammad?
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Allah ya ce wa imma yanzagannaka min shaytani nazgun, imma shaytan zai maka wata fisga, saboda shaytan shi yake fisgan mutum a ɓoye. In an zage ka, kaji kana tunzuri, kana tafasa, kana kufula, kana huci, kana son ka kai bugu. To wallahi ba wani abu illa zugawa da shaidan yake maka a rai. Kaga an fara gaya maka abin da za ka yi ga wanda ya cuce ka gaba da gaba. To kuma idan wancan shaidanin na ɓoye yana zaburar da sai ka rama a ɓoye, idan wannan fisgar ta same ka, wannan shi ya nuna cewar hatta annabawa shaidan yana ƙoƙarin fisgansu. Saboda wannan maganar Allah yana yin ta ne da annabi Muhammad. Wa imma yanzagannaka min ash-shaytani nazgun, sai Allah ya ce fasta'iz billahi, ka nemi tsarin Allah, innahu huwa samiul alim, lalle shi Allah mai ji ne, Allah masani ne. Saboda kai sa kalmar al-isti'aza tana da albarka. Allah ya tabbata mana albarkanta a cikin Alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Wato abin da Allah yake cewa Da zaran ka ji ranka yana ɓaci, matarka ta ɓata mare, ɗanka ne, aboki, wani maƙiyi ne, ya zama ranka ya ɓaci, kana jin sai ka yi bugu ko sai ka yi wani hukunci mara kyau, a lokacin ka daina ma magana, sai ka dinga a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shine fasta'id billah, ka nemi tsarin Allah, innahu huwa samiul alim. Sai Allah ya ce kar ka manta, Allah mai jin kira ne, Allah masanin halin da ake ciki ne. To kuma akwai hadisin Abu Hurairah ma wanda ya zo da wannan. Annabi yake cewa idza ghadiba rajulu, idan mutum ya fusata, faqala, sai ya ce a'udhu billah. In ji annabi, idan mutum ya fusata sai ya ce a'udhu billah, sakana ghadabuhu, fushinsa zai nutsu. Kaga annabi ya tabbatar da wannan. Kuma hadisi yana Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 695. Don haka ya nuna cewar in dai za ka riƙa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to da izinin Allah za ka ci ƙarfin wannan shaidanin da yake zuga ka, kuma za ka samu kwanciyar hankali. To wannan shine bisharar da Allah ya yi wa masoyansa. Allah ka samu na cikin su. To kar mu manta asali da muka ɗauko labarin nan, akwai daga cikin kafiran Makka da ake kira Utubatu bin Rabi'a, wanda ya zo ya samu manzon Allah. A dalilin zuwansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne Allah ya saukar da suratu Fussilat. To wannan riwaya ta biyu, annabi ya dinga karanta suratu Fussilat tun daga farkon sura har zuwa nan inda muka kawo. Da ya zo nan sai ya ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Allah maɗaukaki ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin alamomin Allah, al-lailu wan naharu, samun dare da yini, wa shamsu wal qamar, da rana da wata. Wato in ka dubi samuwar rana, samuwar wata, samuwar dare, samuwar yini, alamomi ne suke tabbatar ma akwai Allah. To sai ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari, kada ku yi sujuda ga rana, kar ku yi sujuda ga wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, amma ku yi sujuda ga Allah da ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance shi kuke son ku bauta ma. To kar ku bauta ma rana da wata da itatuwa. Falamma sami'aha Utuba bin Rabi'a yayi ta sauraron annabi tun daga farkon suratul Fussilat har zuwa nan. Wa alqa yadayhi khalfa dhari, dama ya miƙa hannuwansa biyu ta baya, yayi dafe, mu'tamidan alaihima, ya dafa hannuwansa guda biyu, yastami'u minhu, yana ta sauraron manzon Allah har sai da annabi ya iso ga wannan aya ta 37. Bayan annabi ya karanta, a wannan riwayar aka ce da annabi ya karanta sai ya yi sujuda, sai annabi ya yi sujuda. Bayan ya dago daga sujudan sai ya ce qad sami'ta ya abal Walid, ka ji saƙon Allah ko ya kai baban Walid? Ya ce na ji. Sai annabi ya ce fa anta wa zaka, to wannan ya rage naka, ka je da sako gare su. Fa qama Utubatu, Utubatu sai ya tashi daga majalisin annabi ila ashabi, ya je samu abokan hulɗansa manyan garin Makka, dama suna jira ya kawo musu amsa. Fa qala ba'dhum li ba'd, amma tun bai iso ba sai suka ga alamar fuskarsa ta canza, fuskar da ya tafi da ita ba da ita ya dawo ba. Yana isowa, kafin ya iso suke cewa na halifu billah laqad ja'akum Abul Walid bi ghairi alwajhi alladhi dhahaba bihi. Kowa ya kalli fuskar ce kai, na rantse da Allah, wannan fuskar da Utubatu bin Walid ya tafi da ita ba da ita ya dawo ba. Saboda haka yana zuwa, falamma jalasa ilaihim, da ya zo sai samu guri ya zauna. Kazu suka ce ma waraka ya Abul Walid, ba mu labarin abin da ka baro a baya, ko an yi nasara? Faƙala sai ce wara'i, abin da na baro a baya barin gaya muku, anni qad sami'tu qawlan, na ji wasu maganganu, wallahi ma sami'tu bi mislihi qattu, na rantse da Allah ban taba jin irin waɗannan maganganun ba. Ma huwa bi shi'ri, ni na tabbata Wannan abin da aka karanta min ba waƙa bace, wala sihiri, ko ba tsafi ba ne, wala kihana, ba bokanci ba ne. Sannan sai ce ya ma'ashara quraishin, ya ku taron manyan quraishawa, ati'uni, kumin biyayya, khallu ma baina hadha ar-rajuli, ku ƙyale wannan mutumin kurum, wa baina ma huwa fihi, abin nan da ya zo da shi ku ƙyale shi, wa taziluhu, ku kaurace mai, ku fita sha'aninsa. Fa wallahi la yakunanna liqawlihi, ni abin da na tabbata irin waɗannan maganganu da yake karanta min, la yakunanna liqawlihi alladhi sami'tu naba'un, akwai wani babban al'amari da zai auku nan gaba. Kaga ya gane wannan maganar ta alqur'ani sai ta ci duniya gaba ɗayanta, ya riga ya gane. Sai ce to saboda haka yasa nake son ku ƙyale shi, ku rabu da shi. Fa in tusibuhu al-arabu, in kun ƙyale ku mutanen Makka ko Qurayshawa ɗan uwansa, ku ƙyale shi. Idan Larabawa da ke waje sun yi sa'a sun buge shi ya mutu, faqad kufitumuhu bi ghairikum, kaga kenan Allah ya hutar da ku. Amma abin da yasa nace ku fita hankalin su, in ya buhar alal arabi, Muhammadu zai iya samun nasara akan Larabawa, babu Larabawan da za su iya fin karfinsa. To idan ko ya samu nasara, fa mulkuhu mulkukum, ku kun san ba Quraishi ne dan uwanku, duk abin da ya samu girman taku ce. Kaji abin da wannan mutum yake gaya musu. Sai ce fa antum as'adun nasi bihi, idan musuluncin nan ya karbu a duniya, to idan akwai waɗanda za su yi farin ciki, waɗanda za su more shi, to a bayan ku ne. Saboda haka yana gama faɗa suka ce saharaka wallahi ya Abul Walid bilisanihi, mu dai dama tun da ka kusan sowa mun ga fuskanka ta canza, kuma akwai alamar sihirin Muhammadu da ya kama ka. Sai ya ce to haza ra'ayi lakum, wannan dai gani na kenan, isna'u ma badalakum, sai ku yi abin da kuka ga dama. Wannan zaka ga labarin na Musnadul Imam Abi Ya'la, hadisi na 1818, na Al-Bidayah wa Nihaya na Ibn Kasir, mujallal na 3 shafin 82, kuma ya zo da isnadi ingantacce, shi yasa muka karanta wannan riwaya ta labarin. Isnadin sa yana da kyau saboda yana Sahihu Sira, shafi na 113. Amma da yake shi wannan Utubat bin Rabi'a da yake taɓaɓɓe ne, ka duba dai ga shari'a kamar ya same ta, Allah bai nufi da karɓar musulunci ba har aka zo yaƙin Badar. A yaƙin Badar Hamza babban manzon Allah ya kashe shi, saboda kaga ya mutu kafiri. Duk wannan fa'idar da ya samu a gaban manzon Allah bata amfane shi ba. Me Allah ya ce a gaba?
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa in istakbaru, idan sun yi girman kai, falladina inda rabbika, to ai kar ka damu, waɗanda suke wajen Allah, halittu da suke kusa da Allah, shi yasa aka ce inda rabbika, shi waɗanda su ake kira almuqarrabuna, na kusa da Allah, yusabbihuna lahu, suna tasbihi ga Allah, bil laili wan nahari, dare da rana, wa hum la yasamuna, ba sa gajiya. Ai kar ka ɗauka wai dan adam bai bauta ma Allah ba, Allah yayi asara. Babu, Allah yana da masu bautansa har abada, ba sa kifta, babu, ba sa bari gwargwadon kiftawan ido. Sai Allah ya ce wa min ayati.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Allah maɗaukaki ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin alamomin Allah, annaka taral arda, kana ganin ƙasa, khashi'atan, tana mace. Idan aka ce khashi'atan ana nufin ya bisa, zaka ga ƙasa busasshiya. Fa idza anzalna alaiha alma'a, amma da zarar mun sauka mata da ruwan sama, ihtazzat wa rabat, sai ta yi motsi, sai kaga tana fitar da shuka. Kuma gaskiya ne, da an ce ma ruwan sama ya sauka, zaka ga ƙasa na kumbura, tana fashewa, tsiro yana fitowa.
To wannan abu ne wanda ya kamata a ce dan adam yana tunawa. Idan za a samu rani komai ya mutu, da ruwan sama ya sauka a tada shi. Sai Allah ya ce innal ladhi ahyaha, wanda ya raya wannan kasan, la muhyil mauta, lalle mai iya raya matattu ne. Innahu ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan dukkan komai. Me ya ce a gaba?
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.